Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Ina neman alfarma, ina so in ganki.
Allah ya sauwake. Ba zan haɗu da mutum irin ka ba. Ka tuba ka koma wa Allah kafin nan in haɗu da kai. Ba zan haɗu da mutum irin ka ba da kana ƙoƙarin kautar da ni a hanyar addinin Musulunci. Subhanallahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani hanya na kautar da ke, Sadiya?
Oho, idan na faɗa za ka sani, munafikin Allah.
Wani hanya na kautar da ke? Ni ina neman alfarma a gurinki.
Oho.
In ganki, duk magana da za mu yi ni tsakanin ni da ke.
Kamun me? Ka faɗa duk abin da za ka faɗa a waya, gashi nan ka faɗa. Ka faɗa duk abin da zaka. Ni ba zan haɗu da kai ba fa, kama daina ne.
Iyayen
A'a, ni da ka zazzage iyayena, ka ce iyayena ba su da daraja, ban fito a gidan mutunci ba. Yau ne zaka ce mu in dube darajar iyayena?
Ni ban ce ba, ni ban ce ba.
O, baka ce ba, yau ne zaka ce baka ce ba.
Gaskiya ni ban ce ba.
A'a, ka rantse mana, ba ka saba rantsuwa da Allah da manzansa ba? Me ne yau na Isa, so nake ka fito ka ce baka san wace ce Sadiya Haruna ba. So nake ka fito ka ce kai ba ɗan luwaɗi ba. So nake ka fito ka ce ba mu yi auren mutu'a da kai ba, auren wata 3, auren sha'awa. Ka fito ka karyata mana. Ai Sadiya Haruna ba mahaukaciya ba, haka kawai ba zan kama ɓatattu ba. Ina da daɗin zama, amma ina da bala'i idan aka taɓa ni. Ka zo kana tagging 'yan Kannywood, kana neman tuba a gurinsu? Isa, ga wacce ya kamata ka zo ka nema tuba a gare ta da wasu 'yan matan da ka gama ɓata su, kana haɗa 'yan mata da ogunanka masu cinka, eh, masu cinka su cika, ka haɗa musu runs. Wannan wace irin rayuwa ne? Isa, kana tunanin mutuwa? Ka koma ga Allah. Kaji? And I'm not regretting this thing that an zalunce ni. You people should allow me to talk. An zo an kawo min ayoyi a cikin Kur'ani na karya da na ofi, aka nuna mu da cewa ai auren mutu'a ya halatta saboda kana so na da zina. Na ce maka ni ba mazinaciya ba, ka zo ka yi auren mutu'a da ni. Na zo malamai suka ganar da ni da cewa abin nan da na yi haramu ne, saboda tun na abin nan bani da kwanciyar hankali. Isa, what are you saying? Baka cikin hankalinka, fine, yanzu ka shiga hankalinka. An yi haka da kai ko ba yi haka da kai ba? Isa, you are born by mistake. Isa, come out and tell me who is your father. Isa, I am ready for this fight. Okay? I am ready for this fight. Idan zan rasa rayuwa na ne, I will show you who I am. Isa, kai dan luwali ne, me zan yi da kai? Tell me, me zan yi da kai? Isa, da ni wata mai kuɗi ne sai na ɗaure ka, amma bani da kuɗi, wannan hanyar shi zan bi in ji sauƙi a cikin raina. Azalimi. Idan ka tuna kwana nawa ne ya rage maka, za ka tsana duniyan nan. Idan ka tuna ran da ka mutu za ka tafi daga kai sai halinka, idan ma kai mai kuɗi ne sai ka sana arzikinka. Akwai wani abin da ya zama dole mu yafe, amma akwai abin da ya kamata you must voice out whether you like it or not. Isa a Isa, ni Sadiya Haruna na ce maka kai ɗan luwadi ne. Ni Sadiya Haruna na ce maka kai mutumin banza ne. Isa, kana da magana? Kana da hujja? Yes! I want you to do your worst and I'm ready for this fight. Duk wanda ya zalunce ni ba zai kwana lafiya ba. Ko da na yi shiru, Allah ba zai taɓa ya ƙyale ka ba. Sannan matanka nan da kake zagi, hakinta ne yake kama ka yanzu haka. Hakin matan nan ba zalunci ina zai kai mu? Eh, na gan kayi bidiyo, kayi tagging 'yan fim, kana neman tuba. Kana neman tuba a gurin uban waye, Isa e Isa? Ka zo ka nema tuba a gurin Sadiya Harunan da ka zalunce ta, sannan ka koma wa Allah ka ta istighfari. Isa, ka cuce ni, ka cuce rayuwata, kana da 'ya'ya, Allah sai ya saka min. Ka sa ni na yi abin da na saba ma addini na, which I have never expected wai haka zai faru da ni, Sadiya. Sannan ka zo kana magana baka cikin hankalinka. Ai matan da tana tare da kai tana da haƙuri, kuma Allah ya bata haƙurin zama da kai. Ni ma Allah ya sa in yi koyi da irin halin matanka, amma kai mugu ne, azzalumi. Idan baka tuba ba, ba za ka taɓa gama da duniya lafiya ba. Kuma I will do what You have never expect. Yes, ka saurare ni. Na shirya. I'm ready.
Wallahi Allah, yanzu ina daidai kasuwar Dawanau.
Me damuwa na da Dawanau da kake? Me damuwa na da Dawanau da kake?
Tafiya ma nake.
Me sha ruwa na da tafiyanka?
Dan Allah ki gaya mun.
Ai kai ba wai na ce maka kai mutumin banza bane, kai mutumin kirki ne. Amma kuma Ba zan gaya maka ba.
Gaya mun inda kike.
Allah ya sawwake. Dan alfarman iyayena, yau ne ka san da iyayena, ni da ka gama cin fuska na ka ce mun ban san darajansu ba. Ba a haɗa Allah da manzansa. In za ka roke ni saboda Allah ka roke ni, in za ka roke ni saboda manzansa ka roke ni.
To dan girman Allah, dan ɗaukakar da farin jinin da Allah ya miki da rufin asirin da ya
Ban da farin jini, ban da rufin asiri, cin da matsiyaci irin ka kana neman ka tona min asiri, ban da rufin asiri.
Ina neman alfarmaki ki gaya.
Wai yanzu lalacewan ya kai da cewa idan namiji ya gan mace kyakkyawa yana santa, yana so ya ci ma burinsa, sai ya zo yana ɓata uwar gidansa a gabanta. Is very bad. Wallahi tallahi akwai wanda nake tare da shi. Irin matan shi ta yi yaji haka, ina ba shi haƙuri ya je ya komar da ita, ya dinga zaginta, wallahi mummuna ce, kazama ce, gindinta babu daɗi, bata iya kwanciyar aure ba, abin da zai yi da ita. Uwar 'ya'yansa fa, matansa na sunna, yana zaginta a gaban wanda ma bai aure ta ba. Maza, wannan wani irin munafurci ne. Guess what, at the end of the day ya je yana kuskus, yana munafurci, yana bata haƙuri. Duk mutum mai fuska biyu bana tare da shi, kuma alhamdulillah na rabu da shi. Ga mai hankali zai gane wa nake nufi. Bana son munafiki, bana tarayya da munafiki, bana tarayya da makaryaci. Allah ya shiryar da maza da mu duka. Amin ya Allah.